Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Har ila yau, kamar yadda kuka sani, shirin namu na Bakan Gizo yana da bako a wannan rana. Kuma bakon namu ba wani ba ne illa Alhaji Dogara Suleiman, wato Sarkin Maƙeran Kaduna. A don haka, masu kallon mu, sai a kasance tare da mu a ga yadda tattaunawar mu zai kasance tare da shi.
To masu kallon mu, a wannan rukuni namu na bakinmu, a hali yanzu muna tare da wani dattijo wanda za ku ji sunan shi daga bakin shi kuma da sarautar da yake riƙe da shi. A ranka dai, barka da warhaka.
Barka ka dai.
To da farko za mu so mu ji menene sunanka da kuma sarautarka.
Alhamdulillah, sunana Alhaji Dogara Suleiman, Sarkin Maƙeran Kaduna da kewaye.
Na na Kaduna da kewaye.
Kewaye, Kaduna da kewaye.
Haka. To na san mai kallon mu zai ce menene takaitaccen tarihin rayuwarka, a ina aka haife ka da kuma irin yadda aka taso ka kawo wannan matsayi da kake ciki a halin yanzu.
To alhamdulillah, ni tarihin da zan baku, in na ce zan tsaya ɗaukan tarihin da za ku yi, to sai mu kai yamma ba mu gama baku tarihi ba.
To a taƙaice.
A taƙaice, na farko an haife ni a Zaria, anguwan Ƙaura, gidan Sarkin Maƙera Ali. Sarkin Maƙera Ali, muna da sarkin maƙera takwas, daga Ali, Abdulmumini, Ibrahimu, Suleimanu, Ahmadu, Ɗahiru, Yahaya. To muna nan, muna nan, a lokacin Haile Selassie na Habasha da zai zo Najeriya. To a lokacin ba ni ke sarkin maƙera ba, Ba ma wana ke sarkin maƙera ba, Sarkin Maƙera Nuhu, wani ƙanin kakanmu, shine sarkin maƙeran Kaduna.
A wancan lokaci.
To a lokacin nan Sarkin Maƙeran Kaduna sai ya ce yana son ya je Zaria gidansu a bashi wanda zai ma Turawa irin abubuwa wanda yake na tarihi, wanda yake ko sun je garinsu za su nuna daga Kaduna ne wannan abu aka yi masu. To saboda haka sai aka ba da ni, sai na zo wajen Malam Nuhu Sarkin Maƙera. To da farko sai na shirya kayan doki irin nasu na Turawa, ba irin namu na gargajiya ba.
Kayan siddin, kayan doki.
Kayan doki.
Linzamin shi
da linzamin shi da siddin shi da kalmazurunsa da komi nashi, amma ba irin namu na sarakuna ba. Ka san shi na Turawa daban ne, na sarakuna daban ne. To bayan mun yi wannan kaya, Sarkin Maƙera ya ce in yi. Bayan na yi wannan kaya na kai, sai aka kira wannan Turawa da na Amerika da na ina ne, suka zo suka ga wannan kaya. Suka ce, da me aka yi wannan kaya? Ina injin da ake yin wannan?
Sarrafawa a wannan kaya.
Ya ce inji yana nan, kuma ga ga kayan aiki nan.
Ga kayan
To bayan mun gama wannan, sai ya ce to yana son a bashi ƙananan abubuwa wanda yake in ya je shi ma zai nuna wannan kayan tarihi. Sai da farko sai Sarkin Maƙera ya ce yi kakaki. Na yi kakaki irin dogon nan.
Kakaki wanda ke hurawa.
Yawwa.
Na wanda da algaita da ake hura.
Yawwa. To sai na yi shi mai gaba-gaba wanda yake ana iya sa shi a akwati ma, sai in ka je inda za ka haɗa sai ka fito da ɗaya ka haɗa, ka fito da ɗaya ka haɗa. To bayan ka haɗa wannan, sai ya ce to yana son in mashi takobi kamar irin na Larabawa.
Shine sai na zo na shirya takobi kamar yadda nake gani a tarihi na zamanin shugabannin da suka shuɗe, annabawan da suka yi yaƙi da shi. Sai na ɗauki ɗaya a hoto, sai na zo na tsara shi, sai na yi na buga alƙaluma. In ka gani za ka ce rubutu ne za ka karanta, to zane ne kuwa, zane ne, ba rubutu ba ne na Larabci, ba na boko ba, amma in ka gani za ka ce za ka karanta. To bayan ne musu wannan, suka karɓi wannan kayayyaki. To ana nan ana nan, sai Malam Nuhu ya rasu. To sai muka ci gaba da wannan aiki. Bayan an yi wannan taro an gama, an kira sarkin maƙera, an ba shi sallama. Shi kuma sarkin maƙera ya ce gashi. Na ce a'a, ni abin da ka bani shi kenan, ba ni da ikon taɓa ko menene, ko tsinke ne. In ka bani wannan tsinke ne, ka ce shine naka, nawan kenan. To bayan ya rasu, sai aka kira wana, sai aka ce to ana son a yi mishi sarkin maƙeran Kaduna. A wannan zamani magajin gari Nuhu Bamalli shine kantoma
A nan Kaduna.
Na Kaduna. To don na rage muku tarihi ne, duk lokacin da muka yi wannan aiki muna veterinary ne, don nan ne rumfunanmu yake. To daga nan ne Magaji Muhammad shi ne ya auna mana nan.
Aka dawo nan.
Har muka dawo nan.
To bari mu koma baya kaɗan.
To.
Sarkin maƙera.
Na.
A shi ita wannan sarauta, ko kuma in ce sana'a ta ku ta ƙira. Wato ku kun gaje ta ne iyaye da kakanni kenan. Wato in na fahimta, wato kun gaje ta iyaye da kakanni, kuma ƙira akwai ƙira da kuke maƙeran farfaru ne, ko dan akan ce akwai maƙeran farfaru, akwai na babbaku. Wato ku maƙeran farfaru ne kenan.
Alhamdulillah, mu maƙeran farfaru ne. Don wannan kayayyaki da muke yi, da abin da muke yi sai aikin azurfa da brass da tagulla shine muke sarrafawa. Kamar sarakuna, in sarki yana son a yi matan shi ƙira, to zai za a kira kakanmu, sai a ce to gashi ana son a yi mata abin wuya da na kunni da na hannu.
Kuma ba wani talaka da ya isa a wancan lokaci ya ce ya kera matarsa shi ma ko yana da kuɗi?
Wane shi? Wane shi? A'a, ai ba zai sa ba, shi ma in ya sa ya san ba nashi ba ne. To shikenan aka zo aka aikata wannan, aka kai ma sarki. Sarki sai abin da ya yi kawai.
To masu kallon mu, wannan kenan, kuma sai mu ce an gaishe da Alhaji Dogara Suleiman, wato sarkin maƙera.
Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.